أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أتمان الأكملان حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu albarka, ahlullahi, ahli rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ahlul auliya, ina ba mu haƙuri da kuma jajanta mana cewa Allah ya kawo mu wani zamani wanda ake sai da gaskiya don a ci abinci. Abin da ya na ce ake sai da gaskiya don a ci abinci shine akwai mutane da yawa wanda mun san su a cikin malamai masu wa'azi, ko in ce 'yan gwagwarmaya, ba za a ce masu wa'azi ba, za a ce malamai 'yan gwagwarmaya wajen kare aƙidansu da kuma tafarkin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na faɗa a wasu kilif ɗina da suka gabata, wanda har wasu 'yan uwa suka zo gida suka same ni muka tattauna da su. To a cikin zantukansu na faɗa cewa wannan addinin nan da muke na musulunci, addinin nan na Allah ne. Addin inda Allah. Addinin nan na Allah ne. Ba wani wanda yake da izinin sa ka ko cire ka sai Allah. Kuma zan sake maimaitawa cewa ɗariƙan nan namu ɗariƙa ce ta Shehu Ahmad Tijjani. Dukkanin shehunan da ka gani a cikin ɗariƙa gaba ɗaya sunansu ‘'ya'yan ɗariƙa, ba su ne masu ɗariƙa ba. Kuma alhamdulillahi shehunanmu da malumanmu ba abin da suka yi shura suka samu yadda har a wajen Allah a ganinmu kamar riko da alƙur'anin manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kuma ni ina faɗa cewa kullum maluman sufaye wa'inda ba su goyon bayan Masussuka don ya ce yana yaƙi da Buhari da Muslim da Turmuzi da Ibn Majah da sauran wa'innan kutubu siha sitta sihahin ɗin nan, suna ban mamaki ƙwarai. Abin da yasa nace suna ban mamaki shine ku ne fa kuka gaya mana cewa a zamanin manzon Allah sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kafin ya wafati, ya umarci sayyidina Umaru da sauran sahabbai cewa a kawo alƙalami da tawada, zai rubuta wa duniya abin da in sun riƙe ba za su halaka ba. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala shine farkon ɗan ƙalaƙato, domin shi ya soma cewa wa sahabbai ba za a kawo ba, ya faɗa wa annabi ba za a kawo ba, alƙur'ani ya ishe mu. Jama'a, mu sake maimaita wannan maganan fa. Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu ya ce ba wani maganan da annabi zai faɗa wanda ba a alƙur'ani yake ba, shi ba zai bi umarnin manzon Allah na cewa a kawo warƙa da alƙalami ya yi rubutu, in ji annabi, ya faɗi abin da za mu riƙe shi gobe mu ba zai lalace ba. Sayyidina Umaru ya ce ba za a kawo ba, ya ce alƙur'ani ya ishe mu. Kenan shine farkon ɗan ƙalaƙato, shine farkon ɗan ƙalaƙato, shine farkon ɗan ƙur'aniyun. Kuma a lokacin da aka yi wannan abin, Sayyidina Umaru yana nan, tunda shi ya ce kar a kawo. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana nan, Sayyidina Usman yana nan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu yana nan. Jama'a, wannan abin fa a hadisi ake karantawa. Yaya hadisan suke so su zama kaman Bible? Suna tukka, suna warwara. Idan Sayyidina Umaru zai ce Qur'ani kadai ya ishe shi, ya wadatar da musulunci gaba ɗaya a gaban annabi alaihi salatu wassalamu, kai Ali mai turare waye kai? Idan Masussuka ya zo ya ce shi bai da duk wani littafi ba sai alqur'ani, sai mu ce lalle wannan shine cikakken dan ahlus sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin.
Ko ba hadisi ba ne? To bijimi a cikin bijiman kulafa'ur rashidina na biyu bayan Sayyidina Abubakar ya ce ba za a kawo alƙalami da tawada da abin rubutun da annabi ya ce a kawo ba, saboda ƙur'ani ya ishe su. Malamai na, ku yi mana afuwa. Abin da sace ku yi mana afuwa shine lokaci fa yayi. Ba zai yiwu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana nan, sahabbai suna nan, annabi ya yi aiki kamar yadda Allah ya aiko shi, sahabbai sun yi aiki kamar yadda suka alƙawari wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi ya ce ya hore mu da sunnarsa da sunnar sahabbansa masu shiryarwa, su ne Abubakar, Umar, Usman da Ali. Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo wani abu ba Qur'ani bai yi rubutu. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu ya ce kar a kawo, Qur'ani ya isa. Wannan da awon fa masu suka yake yadawa. Gaskiya duk abin da zaka faɗa mu mun gane cewa kai dan hauragiya ne, ba wani abin da kake sai hauragiya. Maulana Shah Abdul Fatai radiyallahu ta'ala, duk duniyan ilimi sun san waye Shah Abdul Fatai. Mutum ne mai kamewa, kamewa sosai. Duk muridan Shah Abdul Fatai, duk muridan Shah Abdul Fatai mutane ne masu kamewa, ba su magana sai abin magana ya taso. Amma kai Ali mai turare, kana ta surutai, kana ta sarbaɗaiɗai, kana ta surgududu, kuma kana faɗa ne on behalf of ɗan ɗariƙa, ba on behalf of yourself ba. You can be able to say that a madadin kai kaɗanka. Kuma in ka duba maganganunka akwai tukka da warwara. Ina da clip wanda an bi cikin shafi na za a gani, wanda ka yi magana mai kyau akan Masussuka. Amma yanzu ka zo saboda ko wani ɗan siyasa a cikin Izala yana raɓanka, ko wani yaro daga cikin yaran da suke dan maka hanyar da zaka ci tuwo ya zo yana raɓanka, kuna so ku faranta ma wani rai, ku yaƙi Ƙur'ani, ku yaƙi addinin Allah, ku yaƙi littafin Allah. To ni dai ban ce kowa ba, wannan shine fahimtata akan Masussuka. Idan Masussuka ya ce bai da wani littafi ba sai Alƙur'ani, wallahi sunna yayi, wannan sunnan annabi ne. Wallahi Masussuka sunna yayi, wallahi sunnan sahabbai ne. Dan Sayyidina Umar ya ce bai da wani littafi ba. Kaga lokacin ba san za a haifi mahaifiyar Buhari ba ma, bare Muslimu, bare Tirmizi. Shi Sayyidina Umar ya ce shi bai yarda da wani littafi ba sai Qur'ani. Qur'ani ya wadatar da shi. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai sahabin da ya ce idan jakin shi ya bata, in ya buɗe Qur'ani kawai sai ya ga.